Ni abin da nake magana, nake cewa nake abin da yake ban mamaki dangane da wayannan mutane, a ce ko da ku addini bai dame ku ba, lahira ba kuma ɗauka da gaske ne za a mutu a je wajen Allah ba, ba kuma ɗauka akwai Allah ɗin ba, ko musulunci bai dame ku ba, aƙalla ai ku mutane ne, kuma kun yadda ku 'yan Najeriya ne, kuma ko da ma a ce ba ku da kishi, a ce ku a wajen Najeriya ku 'yan arewa ne, a ce a arewa ne ake fitina, kuma ko da ko sunan ku Hausawa ne ko ƙabilun arewa, yanzu ba ku kishin a ce ku ne kullum fitina daga gare ku take fitowa, kuma kullum ku ne za a karkashe. Ba ka ganin kai kuma da ake cewa kai ko shugaba ne kai, ko kai minista ne, ko kai menene, ka sa babbar riga, sunan ka ko dan arewa ne kai, in ka je wani wuri ba a ganin ka da daraja, ana ganin kai wanda kanka bai waye ba ne. Addinin kuma yana cewa ba a yin ilimi, domin a cikin abin suke cewa ma education is sin, haka suke fassara Boko Haram, ko Western education is illegal. Yanzu wannan magana ba cin zarafi ne ba ga gare ka kai, ko da a ce sunan ka dan arewa ne, ba sunan ka ma musulmi ba, ballantana kuma sunan ka musulmi ne, ko da ka ɗauki musuluncin kabila ne, sunan ka musulmi ne inda ka je kuma za a walakanta ka, ballantana ka fi sauran duniya, sunan ka walakantacce, kaskantacce, wanda ya fito daga Najeriya inda musulmin ƙasan ba su san komai sai shekar da jinai ne. Yanzu wannan ya yi maku ku wani burin siyasa ne za a cimma sai ya zama an mai da musulmi victim? Yanzu musulunci shine matsala, musulmi ne kuma kullum ke haddasa fitina, kuma ƙasar nan ana son ta zauna sai an maganin musulmi. Kai da kake musulmi, kana tsammanin kai yanzu kana da daraja a wannan matsayi? To wannan shi ne abin ke ɗaure maka, a ce kai yanzu kai ka yadda ai wannan, ko da ma za a yi wani abu ne irin wannan, wani policy, sai ka tunanin kai bai kamata a yi da addinin musulunci ba, bai kuma kamata a ɗauka a kai garin ku ba. Amma dai bai dame su ba, su ne ke kan gaba wajen ba da bayani cewa yanzu ana murƙushe wani abu ne. Su suka yi abinsu, su suke murƙushe abinsu. Amma wani burin siyasa suke tsammanin za su ci da wannan? In suna tsammanin za su instilling fear ne akan mutane kan cewa duk kar wani ya sake wata magana, don sun izgili ma da goal ɗin musulunci, sun izgili da shari'a, sun ce wannan mutumin yana son ya kafa gwamnatin musulunci ne, shari'a musulunci. Amma hanyar da ya ɗauka shine ya ɗauki bindiga ya je na bindige 'yan sanda. Haka ake musulunci kenan ma'ana. To yanzu kuma ma'ana duk wanda ya ce zai musulunci, makoman shi makomar Muhammad Yusuf, saboda haka kowa ya ji tsoro. To sai mu ce in dai mu ne kuke domin mu fa ba za ku ba mu tsoro ba. Mun san ba ku san Allah ba, kuma ba ku ma yadda akwai shi ba, amma za ku gamu da shi duniyan ku anan da lahiran ku. Fatan mu shine wanda suka ci tsawon nan suka yi, Allah ya maida masu mummunan aƙiban mummunan aikin su a tun anan duniya. Jini nan da suka shekar ba su tafi a banza ba. Allah ta'ala ya kama su da alhakin jini nan da suka shekar tun a duniya, ba sai an je lahira ba, kuma ya gaggawan wannan insha Allah.